Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na da ƙwarin gwiwar ɗaukar ɗan wasan Bayer Leverkusen Florian Wirtz a kaka. Rahotanni sun ce ƙungiyar ta Real Madrid na fatan yin amfani da kyakkyawar alaƙa da ke tsakanin ƙungiyar ta Bundesliga don cimma yarjejeniya kan ɗaukar ɗan wasan mai shekaru 21, yayin da ake kyautata zaton ƙungiyar ta Bernabeu za ta iya shawo kansa ya koma ƙungiyar. An bayyana cewa ɗan wasa Florian Wirtz shine ɗan wasa na baya-bayan nan da aka ƙara a cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ke son ɗauka, a daidai lokacin da ƙungiyar ta nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasa Leny Yoro da Alphonso Davies. Duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na sha'awar siyan ɗan wasa Florian Wirtz, ɗan wasan Jamus, yayin da ƙungiyar ta Barcelona take cikin matsalar kuɗi, hakan na nufin ba za su iya doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba wajen ɗaukar ɗan wasan. Florian Wirtz shine ɗan wasa da ya fice a Jamus, duk da cewa Spaniya ta yi waje da su a wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Turai, kuma rahotanni da suka gabata sun nuna cewa za a buƙaci kusan Euro miliyan 150 kan ɗan wasa Florian Wirtz. To a nan ma dai ɗan wasan Crystal Palace Michael Olise ya isa Jamus domin kammala shirin koma Bayern Munich. Sky Sports Germany ita ce ta wallafa hoton ɗan wasan mai shekaru 22 akan hanyarsa ta zuwa ƙungiyar ta Savannah ta Bundesliga, inda za a duba lafiyarsa. Ɗan wasan na Faransa ɗan ƙasa da shekaru 21 ya zira ƙwallaye 10 tare da taimakawa a ci shida a wasanni 19 da ya buga a bara. Chelsea ta gaza a yunƙurinta na siyan ɗan wasa Michael Olise a kakar da ta gabata, yayin da ake sa ran Manchester United za ta shiga zawarcinsa bayan da ta bi sawun shi na tsawon watanni, amma kawo yanzu ta kasa cimma yarjejeniya wajen ɗaukar ɗan wasan.